Assalamu alaikum masu sauraron mu, barka da zuwa tashar Arewa Package TV, tasha da ke kawo muku labarai kan fitattun jarumai a masana'antar Kannywood. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Wata gidan jarida a kafar sada zumunta na Facebook mai suna Dokin Ƙarfe TV su ne suka wallafa wannan labari wanda jaruma Maryam Booth ta yi shagube ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa kan ƙalubalantar jaruma Nafisat Abdullahi da ya yi kan batunta na cewa bai kamata mutane suna haihuwar yaran da ba za su iya kulawa da su ba. Ga dai labarin da jaridar ta wallafa nan kamar haka. Jaruma Maryam Booth ta yi shagube ga Naziru Sarkin Waƙa kan kare iyaye da ke tura 'ya'yansu almajiranci. Maryam ta wallafa bidiyo inda wani malami ke magana kan iyaye da ke haihuwar 'ya'ya alhalin ba su da hanyar shigowar kuɗi. A shaguben da jarumar ta yi, ta bayyana cewa tana jiran a bawa malam amsa shi ma kamar yadda aka yi wa jaruma Nafisat Abdullahi. Shahararriyar jarumar Kannywood Maryam Booth ta shiga sahun masu adawa da iyaye da ke tura yaransu wani waje da suna almajiranci. Sai dai Maryam ta yi shagube ne ga Naziru Sarkin Waƙa wanda ya fito ya caccaki masu adawa da tura yara almajiranci, har ma ta kai ga ya kwancewa abokan sana'ar nasa zani akan hakan. Mawaƙin dai ya ce idan har ana neman waɗanda iyayensu suka haife su sannan kuma suka kasa kulawa da su, to a taho masana'antar ta Kannywood. A wata wallafa da ta yi a shafinta na Instagram, Maryam ta saka bidiyon wani malami yana wa'azi kan mutanen da ke haihuwar yara da yawa alhalin ba su da hanyar shigowar kuɗi a duk wata don kula da su. A ƙasan bidiyon ta rubuta cewa tana jira a bawa malam amsa shi ma kamar yadda aka yi wa abokiyar sana'arta wato jaruma Nafisat Abdullahi, wacce dama tun farko ita ce ta fara ƙalubalantar iyaye da ke tura yaransu almajiranci. Ga dai kaɗan daga cikin bidiyon da mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya wallafa nan.
To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asarar haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na an kai ni irin makarantar nan. Da safe naira 2 da ɗaya, sile 2 za a ban, sile 3 ne, da rana naira haka, da daddare a yi abinci a gidan malamin mu. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci ba ne ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata ba ne. Da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗi, kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar nan akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekar satin da ya wuce na kai matata ta gagun, na tsaya a gun a nan 'yar kwaɗi makarantar Malam Sha'ibu. Na ce mata kin ganan to a nan muke bacci. Kangon bola ne mai kallon mu, za mu tashi in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai, in sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7 8 ba, lokacin da aka fara kai ni wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda me a tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa, ban santa ba, amma kawai aka kai ni kuma na je na ga amfani, na gane a'a so ake yi duk wahalar da zan in san me addini. So mun sanya take ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi ne, shi sa ba za mu ƙyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai wayar da kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi wa ku yi wannan abin, in suna baku kuɗi a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a yi musu, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida a dinka dafa musu abinci mana. Abun kunya so kuke a bar yaran nan su koma suna rataye bindigar, tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu ne, 'yan shekara 10 ne suke kidnapping ɗin. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim da mu ake amfani da celebrities ma ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu san rai da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba?
Wani ragowar duk 'yan gidan suna nan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wai mutum wai yana gaya ma wai ya aka yi haka. An haifi yara ba a san yadda za a yi su ba. Ina ruwanka? Ƙasan nan ce, duk abin da ya shafi ɗan ƙasan nan wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci, shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda ka ga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai ne zai tare ka ya ce ma bai da abin da zai ci, bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'a yana ɓoye kuɗin baya taimakawa mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka min da kaza, kawai kai dai a ranka sa ba yadda zai ne. In ba za ka iya taimakonsa ba, ce ya tafi gaba. Amma ku ba ku taimaki yaran nan ba, kullum sai maganganu marasa mutunci. Akwai wata da aka ce sai ku